A zo ta tabbata an fasa auren G-Fresh da Alfatas Borno.
Ango ya ce ya fasa aure.
Jama'a, an zo gun da ba ma so a zo. Ta tabbata an fasa auren G-Fresh da Alfatas Borno. Kamar yadda ta fito ta faɗa a page ɗinta, sun fasa aure ne sakamakon ta yi bincike zarmalulin shi baya tashi, a yadda ta faɗa kenan. Amma wannan maganar nata ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne.
Da Allah, idan kaga za ka iya ka fito a ɗaura mana, ni zan zauna. Sannan da Allah, da Allah, idan ka san akwai matsala, ina nufin idan fa zalmalulin ka nan baya aiki, ka yi wa Allah, ka yi wa annabin Allah, kar ka zo ka saka ni cikin matsala, mu yi abin da za mu zo mu ji kunya. Saboda kun ga maganar zalmalulin nan da ya fara girgije auren nan, gashi nan aka zo aka fara tana tangal tangal, gashi nan ta tangale ta karye. Matsalar zalmalulin nan, ka yi wa Allah ka tausaya min ka.
Wato jama'a, akwai abin da ba ku fahimta ba, ko kuma in ce da daman ku kun fahimta. Still irin problem ɗin da G-Fresh ya samu a auren shi na farko, still irin shi ne ya ƙara faruwa a wannan auren. Me yasa na ce haka? A iya fahimta ta, abin da na fahimta dangane da G-Fresh da matan da yake aure ko kuma matan da yake attempting ɗin aure shine, shi fa G-Fresh, in za mu faɗi gaskiya, ba wai maganan comedy mu ajiye wasa, a'a, realitin gaskiya, in za mu faɗi gaskiyar da muka sani akan shi shine, shi fa G-Fresh yana zuwa wajen wayannan matan ne da kyakkyawan niyya da jin cewa yana so ya yi aure kuma ya zauna, ko in ce su zauna su yi dogon rayuwa tare. Amma abin da nake so jama'a su gane shine, shi kuma matan da yake zuwa yake nema gaba ɗaya acting suke mai, wallahi ba san shi suke ba. G-Fresh wallahi yana zuwa gun yaran nan da kyakkyawan niyya ne, a iya tunaninsa hakan ita ce mafitarsa. Sannan mutane suna maganan wai G-Fresh baya neman mata, ya ce zai aura sai mai kuɗi sai wane ne. Bari in gaya muku abin da na sani akan G-Fresh. G-Fresh abokina ne wanda ina ɗaya daga cikin mutumin da idan G-Fresh ya zo Abuja ni yake fara nema, saboda tare muke yawo da shi. A last zuwan da G-Fresh ya yi Abuja, na raka G-Fresh an bashi miliyan 5. Na raka G-Fresh an bashi miliyan 3. Na kai G-Fresh wani gu an bashi miliyan 2. Na raka G-Fresh an bashi 500,000. Banda irin wajaje wajaje ƙanana ƙanana haka. Kuma wayannan gun da nake raka shi ake bashi wannan kuɗin, gun masu gidan shi ne. Zai ce mun zo mu je mu ga minista wane, zo mu je mu ga wane, zo mu je mu ga wane. Kuma suna ma G-Fresh kyauta. Wallahi idan ban yi ƙarya ba zan iya cewa G-Fresh ya bar Abuja Allah zuwan shin nan da yayi wajen Bello Bodejo, ya bar Abuja da kuɗin da ya kai kimanin miliyan 15. To wai mutumin da yake samun irin wannan kuɗin, wai shine mutumin da har zaka ji ana cewa wai yana neman yaran nan dan su bashi kuɗi ne. Ba na taɓa tunanin cewa G-Fresh zai bi mace yanzu dan kuɗi. Saboda G-Fresh ya fi matan nan samun kuɗi, duk da su mata ne, ka ajiye su mata ne. Ni ina magana akan realitin abin da na gani ne. A TikTok a arewa a yanzu babu wanda yake samun kuɗin da G-Fresh yake samu wallahi. Ya fi kowa samun kuɗi a arewacin Najeriya yanzu. In dai a TikTok da na sani a arewa ne, wanda fa ni nake rayuwa da su nake magana akai. Amma an ce G-Fresh na rayuwa da matan nan wai don kuɗin su ne, ba haka ba ne. Kawai shi Allah halicce shi wani irin mutum ne wanda irin lifestyle ɗin na irin mutane 'yan bariki, social life na turawa, shi bai ɗauki irin wai mataka ka killace, a'a, shi normal ne irin a wajensa. Kawai yana so ya samu mace ne, macen da za su yi rayuwar social media, ya zama suna business ɗinsu kuma suna taimakon kansu. Ku fahimci G-Fresh yana neman yaran nan ne da niyyar cewa in sun yi aure za su dinga wasu abubuwa a social media da za su yi dogon zamani kuma su taimaki kansu. Amma su fim suke mai, shi kuma iya son su reality. G-Fresh, wannan ya zama maka izina. Daga wannan ka gane irin matan da ya kamata ka je ka aura. Shine gaskiyar magana. Amma ina tausaya maka yadda ake beating ɗinka, yadda ake irin hurting ɗinka, saboda na tabbata da cewa Alfa ce ta ƙi auren, ba kai ka ƙi ba. Allah ya sa mu dace.
So jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, da fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya. Na fito ne in yi magana saboda kar ku ji shiru. Ango ya ce ya fasa aure. Ya ce ya samar ma kansa lafiya, ba zai yi aure ba, ya fasa. So na ce kar ku ji shiru saboda akwai waɗanda sun riga sun fara tura kuɗin anko, akwai waɗanda sun fara kira, sun fara shiri, akwai waɗanda suka yi alkawari za su yi kaza, za su yi kaza. So dole ne in fito in yi magana. Ni nan da kuke gani na yanzu haka nan, ni abin tausayi ne.
Abin tausayi ce ni. Ruwan Lipton tun jiya da daddare nake sha. Kun ga yanayin da na koma har na rame, ku kalle ni mana. An ce idan ana aure ana gyaran jiki, an ce idan ana aure ana shan magungunan mata. To ni dai da kuka sani ina da uwayen gida, sannan ina da iyaye. Kuma yanzu an zo an mun ɗure kayan matan nan dai na riga na sha. To kuma yanzu an zo an bar ni a haka, ni na san abin da nake ji. Saboda haka da Allah idan kana shirye kaga zaka iya fitowa, saboda an riga an siyo ankon nan. Ankon nan har guda 300 ne aka riga aka fara kawowa. An riga an fara tura kuɗi. So kar abin nan ya zo ya tafi duka a banza. Da Allah idan kaga zaka iya ka fito a ɗaura mana, ni zan zauna. Sannan da Allah idan ka san akwai matsala, ina nufin idan fa zalmalulin ka nan baya aiki, ka yi wa Allah, ka yi wa annabin Allah, kar ka zo ka saka ni cikin matsala, mu yi abin da za mu zo mu ji kunya. Saboda kun ga maganar zalmalulun nan ne ya fara girgije auren nan, gashi nan aka zo aka fara tana tangal tangal, gashi nan ta tangale ta karye. Matsalar zalmalulun nan, ka yi wa Allah ka tausaya min, ka tausaya wa kanka, kada mu zo mu tara mutane a taya mu murna, a yi ta fatan alkhairi, mu zo mu ba wa kanmu kunya. Dan Allah, saboda kun ga wannan auren nawa da aka fasa, maganar zalmalulun nan ne yasa komai ya tangale. Saboda haka da Allah ni nan abin tausayi ne, amma to ina za a ci abinci kaɗai a gidan namiji? Duka mun sani. Idan abinci ne za mu zauna gidan iyayen mu ci gaba da ci, ai ba mu rasa ba. So ba abinci kaɗai ake ci a gidan miji ba, ko kun sani. So kada a zo a ce za a yi abin kunya. Idan ka san kana da wannan matsalan, kai ma da Allah ka yi haƙuri. Kada mu zo mu ba mu iyayen mu kunya, mu ba mu ƴan uwan mu kunya, mu ba mu masoyan mu kunya, mu ba mu maƙiyan mu ma abin magana. Shine kawai. Sannan masu anko, idan za ku iya ku bari kuɗin ku angon nan, idan sabon ango ya fito sai ku karɓa. Idan kuma kuna so a tura muku sai ku yi magana. Yawanci kuna cikin group ɗin. So sai a maida muku kuɗin ku insha Allah. Anti Rashida, ki yi haƙuri. Anti Rashida, ki yi haƙuri. Anti Rashida, ki wa Allah ki yi haƙuri. Na san kin ce kar in yi, kin ce kar in, kin ce kar in yi, amma Anti Rashida, dan girma Allah ki yi haƙuri. A gaban kowa da kowa nake baki wannan haƙurin. Ki yi haƙuri. Wallahi tallahi ina jin nauyinki. Wallahi tallahi ina jin kunyanki, Anti Rashida. Amma ki wa Allah ki.